Wallahi malami, yanzu tsoron yarinyar nan ma ni nake ji wallahi.
To yanzu irin wannan abin da ƴaƴa suke, ki duba ki ga iya bakin ƙoƙari, duk tarbiyyar da za mu bayar yarinyar nan mun bata. Amma yarinya ki ji abin take saka, to Allah shine shaida. Mu mun iya abin da za mu yi. Yanzu wannan irin wannan ɗabi'a da ƴaƴa za su yi wa yara, irin haka ne fa zai sa an aka zo aka ce za a zo a sa mana rijiyar burtsatse a nan, za a ce baɗala ce, za a ce kafirci ne. Kuma su masu cewar kar a yi mana rijiyar burtsatsen a gidan nasa, Allah kaɗai ya san irin ruwan roban da suke sha.
A na robobi ma da yawa ma, kala daban-daban ma, wani ba mu san shi ba.
To, Saboda haka shi abu da yake gani, kowa shi ya san abin da yake cikinsa. Kuma idan ka danne naka na cikinka kace za ka hango laifin wani ka riga ɓata shi, to sannan a hankali Allah zai saka mai. Tunda bayan iska ba ne mu, kuma iya abin da za mu bayar mun ba da tarbiyyar nan, kuma muna bayarwa, kuma muna jin jama'a in ka shiga gari ana cewa aran ma Allah saka da alheri, aran ma Allah saka da alheri. Wallahi faɗakar wannan taku muna amfana da ita sosai da sosai. Kwana muke, mu kwana muna wurdi, mu kwana muna addu'a Allah ka kasan mu zaman lafiya. Kuma sai ci gaba ya zo, sai ci gaba ya zo, sai a ce ƴan badala ne mu. Ci gaba ya zo a ce badala muke.
To malam, kuma yaushe ma ai ba a san ma wanda yake baɗala ba, wanda yake baɗala ba shi ake gaya wa.
Mai gida? Waya baka cin abincin lafiya in ce dai ko?
Na'am.
In ce lafiya? Kai ba cin abincin kake ba, kawai ka sa hannu ka shiru.
Ake abinci, ina abinci zai ci? Ina abinci zai ci cikin tashin hankali?
Ko me yake damun ka?
She ashe wai ki duba duk zaman nan da muke yi da liman da Alaramma, ashe mutanen nan makiyana ne, ba sani ba.
Limami?
Kwarai da gaske. Kiri-kiri, kiri-kiri, ina ji ina gani arziki ya tunkaro ni. Amma mutanen nan sun sa katangar ƙarfe sun garkame ni tsakanina da ita.
To wa me zafi haka?
Tak.
To yanzu ina mafita?
Dogon gwani shine kaɗai ya san amsoshin tambayoyin nan da aka yi gaba ɗayansu. To a yanzu haka dogon gwani kin san halin da ke ciki. Yana can yana kwance rai ga hannun Allah. Sai dai a kwantar, sai dai a tayar. Su kuma waɗannan shi liman da Alaramma sun kama tambayoyin da amsoshin sun kanainaye, sun ƙi su baiwa kowa.
Ikon Allah. To ni ga wata shawara. Me zai hana duk wanda ya zo amsa tambayoyin nan ya ajiye wa'ansu kuɗaɗe kafin ya amsa tambayoyin nan? In ya amsa tambayoyin in ya ci da sharaɗin kuma akwai kasan ku.
Allahu akbar. La ilaha illa alqur'an shi yasa nake son ki. Kwanya gare ki kamar ta dan uwanki. Kaki.
Ba za ka gane ba ni fa idan ta wajen kuɗi ne.
Eh.
Wallahi sai dai inda basira na ya ƙare.
Wallahi da yadda. Ai na saka Alqur'an na sakan miki.
Sani kai ba.
La ilaha illallah. Kai jama'a.
Saboda haka tun da yanzu komai wuce ka ci abinci.
Ai dole abinci ko dole ya shiga yanzu.
Lafiya?
Lafiya kalau wallahi, almajiri ne.
Wa ya kira ka?
A'a, bara na shigo in yi.
Amma bara ce sai ka shigo min gida kai tsaye ba ko sallama?
Ai to kin gane ne. Wai dan tuwo nake nema ne, ko da gayan tuwo ko kamun da shi. Balantana ma na san ba za a dan rasa abin daɗi ba tunda na san gidan amarya ne.
Ka ga malam, kai ba almajiri ba ne, barawo ne kai. Yaya da girman ka godo godo zaka afko min gida ko sallama babu ka ce wai kai ka zo bara? To wallahi ka fita ko in maka ihun barawo.
A'a amarya, ai ba za ta kai mu ga haka ba ma. A mai gidan baya nan ne? Mai gidan.
Barawo! Barawo! Barawo!
Ni na kasa ganewa tunda na zo ƙofar gidanku yau fuskar ki a martake ko.
Irin ƴar fara'an nan da kika saba mana ma yau baki mana ita ba.
Ni gaskiya na gaji da irin wannan zancen kullum kullum kullum. Ƙawaye na sai gori suke min kaki turowa a biya kuɗin aure.
In dan wannan ne, ki kwantar da hankalinki. Kin ga zuwan nan da ne ƙofar gidanku yau? Dama na zo ne na faɗa miki cewa zan aiko da kuɗin neman aure na gidanku.
Allah? Da gaske?
Eh, da gaske.
Da Allah, yaushe?
A satin nan mana. Saboda na samo hanyar da zan samo maƙudan kuɗaɗe. Na shirya zan je na amsa tambayoyi 15, na amso dukiyar da Alhaji Sahabi ya bari a barwa danginsa.
Ha, dama kai ma dangin shi ne?
Ah, to ke menene naki a ciki? Ke dai ba gurin ki na aure ki na kai ki birni ba? Kin ga, idan na samo dukiyar nan, ba ma a ƙauyen nan za a bikin mu ba. A birni za mu tafi mu sha shagalin biki. Idan an gama bikin ma a birni za mu zauna. Kin ga mu da ƙauyen nan sai dai mu zo ziyara fi sha mu fice.
Wai girni a birni cancaɗi.
Albishirinki.
Goro.
Yanzu abin da nake so da ke shine, ki shiga ki gaya ma Umma cewa zan aiko cikin satin nan a gama komai. Kuma abin da nake so shine na ɗauki ɗawainiyar komai, ba na son ku kashe naira ku, hatta kayan ɗaki ni zan muku komai.
Abin bai zai ma yawa ba.
Ba haba Nana ta, in dai akan ki ne ai zan iya yin abin da ya fi haka ma.
Kaga, yanzu zan shiga gida da ba Umma albishir.
Wannan farin cikin me kike yi?
Ke dai albishirinki.
To goro, Nana.
Umma, Kasim ne zai turo a biya kuɗin aure.
Kasim ɗin?
Eh, Umma.
Zai aiko kuɗi?
Umma? Ya ce shi zai ɗauki nauyin komai da komai na bikin ɗin, kuma birni za mu tare, inda Sahabi ya zauna. Umma, zai je a mishi tambayoyi, za a bashi maƙudan kuɗi mu koma birni da zama.
Nana, kin ga muna gani yaron nan kamar yaudara ki yake, ba auren ki zai ba. Ashe abun arziki yake bin mu da shi. Kai, yau sai na rangada guda.
Umma, irin wannan guda kamar yau za a kai ni birni.
Kwantar da hankalinki Nana, ai radda za a kai ki binni. Kin ga tun daga wannan ƙauyen idan na rangada guda, har binni sai an ji ni. Kin san me za a yi? Ungo. Ko kuma ɗauko min mayafina. Yanzu zama ma bai kama ni ba, aminiya ta ya kamata in je in gaya wannan abun arzikin.
Tun daga yau, Umma.
Ba ai mu abun farin ciki ya same mu. Binni? Nana, a ƙauyen nan a ce kin tafi binni? Ai ni shi kenan. Babu wani wanda zai kawo min reni kuma.
Umma, bari na ƙarasa ni.
‘Yata na binni.
Eh, Umma.
A'a, Nana, sai na dawo.
To, Umma, gida lafiya.
Yawwa, saboda ka kula da kayan ka ya fi ka sa wani ya kula ma. Ai, farin ciki, farin ciki. Alhamdulillah. A'a. Alhamdulillah. Ya na ji kana ta hamdala, hamdala, kana ta hamdala. Duk da dai ana son kowane ɗan musulmi ya zama na mai ma Ubangiji godiya. Sai Allah ya da ƙara masa. Ka ji labarin haihuwa kenan.
Wani haihuwa, ai ganin ka yafi ganin sarki. Dole nake hamdala ai.
Allah.
Kaga sai da na karaɗe garin nan kakkab neman ka ban ganka ba. Na ce bara na zagayo nan wurin, na tabbata nan zan cimma.
Ai ina nan ina ciki ina tattara kara. Saboda ka san aka ci amfanin kuma gona, shi ma karan muna sayar ma masu gasa gurasa.
Wannan haka Wannan yake.
yake. Akan zo da kabari.
Wannan haka Wata alfarma na zo nema wajenka.
Wallahi tallahi. To Allah ya sa zan iya.
In Allah ya yarda za ka iya.
Kuma tafi ƙarfi na ba.
In Allah ya yarda. To. Rancen kuɗi na zo ka bani. Ina so zan je in kai ma mai gari cin hanci domin na samu lashe wannan tambayoyin da za a yi guda 15 na dukiyar da Alhaji Sahabi ya bari.
Amma fa a nan gizo take saƙa. Saboda ka san an yi min haihuwa kuma jibi ne suna. Dan ko rago ban riga na siya ba. Yanzu haka ma ina ta ina ciki ina tunanin ina aikin tattara karen nan, amma ina tunanin ya za in samu cikon naira 4,500 saboda rago nake so in samu in siya na naira 7,000.
Abokina, Kwantar da hankalinka. Kwantar da hankalinka. Ba dai rago kake magana ba?
Rago ne.
Ka ranta man abin da ke hannunka.
Na je na kai cin hanci. Ni na yi maka alƙawari idan na karɓo kuɗin nan zan ɗauki ɗawainiyar sunan gabaki ɗaya. Ba dai rago kake magana ba?
To ni ba wai zaton ɗauka in baka ɗin ba ne, saboda ka san yanayin yadda rayuwar nan ta koma. Akan yanzu baka yi ma ɗanka hakika ba sai ka ji ana ta yi da kai. Kai ya zo in sakin na hannu kamun na guji.
Ba za ka yi ba. Abokina, ba za ka yi ba.
Anya Kasim.
In sha mana Allahu ba za ka yi ba. Karanta ma kuɗin nan.
San akwai abin da in ka ji a zuciyarka baka ɗan to.
Hankalinka ya kwanta abokina. Ni na faɗa ma cewa zan ɗauki ɗawainiyar sunan nan.
To ga dai jaka 15.
Baka da matsala. Linka ma zan ma har da ɗoriya.
To Allah ya so.
Baka da matsala abokina.
Dan Allah dai kai mun halacci. Dan Allah dai kai mun halacci. Dan Allah.
Haba abokina.
Saboda na riga na yi ƙoƙarin in gaya za a yi a bikin sunan nan lami lafiya in nuna bajinta na daidai.
Za ka nuna bajinta.
To shikenan.
Za a yi sunan da ba a taɓa yi ba a ƙauyen nan.
Allah Kasim. Da Allah tabbatar wala. Allah tabbatar.
Amin, amin.
Da Allah a nuna dattako saboda ka san ba inda dattijo yake sai mai cika alƙawari.
Amin, amin.
Wai ba yawan shekarun ba a yaro ɗan ƙanƙani.
Wannan haka yake.
In dai ka iya cika alƙawari to ka zama dattijo.
To za ka sha mamaki in dai ni ne.
To shikenan Kasim. Shikenan Kasim. A huta lafiya. Zan saurare ka fa. To shikenan. Allah sarki. Kaga dai riba biyu kenan, ga kuɗi na ga kuma ragon da ya min alƙawari.
Kana ji na? Kalli kunni. Ka gani? Kana saurare na kuma kana ji na. To ba wani ne ya gina ni ba. Halittar Allah ce. Kuma duk mai ganin wani a banza shine banza. Kar ka ga mutum ka rinka la'antarsa kana tsine mar. Ba wanda ya san gobe sai Allah. Kuma ba wanda ya san daidai sai Allah. Ni na kafa kaina wannan abin da dama tsaina, ba wani ne ya kafa mun ba. Kar a riƙa tunanin a'a ko tallafi ne ko agaji ne, a'a ni ba na ɗanɗana noman demokuraɗiyyar kowa. Sai dai gumi na iya aiki. Kana ji na? Ka je gurin Isuhu, ka je gurin Magaji bakin kasuwa, ka ce musu lokaci yayi da za a ban kuɗi na. Ina daina yadda a ce sai an ɗauki albashi. Ka je kai zango a gun. Kana ji na? A karɓo mun kuɗi na. A karɓa kuɗi na. Maza ka je ka ce Sule baka kuɗi na. Allah sarki zan kaɗa ziya. Allah sarki zan kaɗa ziya. San kowa kin wanda ya rasa. Ina gwanin wani ganawa.
Wannan haka yake.
An gaishe da ke mari babban kifi. Kin fi ƙarfin gashi sai suya. An gaishe da ke tushe 'yar babban sheka. Daga ƙyanƙyasa sai tashi. An gaishe da ke ta salihi, kowa ya same ki ya rufe ƙofa. Duk wanda ya rasa ki kuma ya an rufe ƙofa da shi.
Salihi kuma?
Eh.
Salihi, ɗa ne? Ai, sama ta yi wa yaro nisa, sai dai ya tayar da kai ya yi kallo.
Me zan gani? Kun ɓata da shi ne? No! Maganin shagalalle!
To wai, Salihi ɗa ne? Ai, sama ta yi wa yaro nisa, sai dai ya daga kai ya yi kallo.
Kina nufin kun ɓata da Salihi ne?
Na dai rabu da shi.
Saboda me?
Saboda kayan kamfani daban yake da na shago.
Ban gane ba.
Ba zan je inda zan sha wahala ba. Ko ka ga kalar wahala a tattare da ni?
A'a, ban gani ba domin damatsanki ya nuna. Duk inda kika fito babu alamar wani rama a tare da ke, ƙwarai kuwa. Do Allah ina so zan yi tambaya a gare ki zan kaɗa ziya. Ko a cikin wanda suke son kuɗin marigayi ne wani ya hure miki kunne a ciki kike wannan batu?
Lalube dai nake cikin duhu saboda an ce rabon kwaɗo baya hawa sama.
Ko ya hau ma sai ya faɗo wuf waf. Allah ya taya miki. Gashashe kike so ko kuma ɗanye?
A'a, gashashe nake so.
A baki balangu tsiran koda?
Kuma ba wai kaɗan ba, da yawa nake buƙata.
An gama.
Ina ganin da za ku ɗan saurara da kuka sai mu tattauna abin da ya kawo ku.
To ya za mu yi? Mutuwa ai rigar kowa ce.
A da farko muna yi muku ta'aziyyar marigayi wanda kuka ce ɗan uwanku ne.
Au, baka ma yarda ɗan uwanmu ba ne kenan?
To tunda ba a tabbatar ba, ai dole in ce da kuka ce.
To amma haka kawai saboda tsabar rashin imani sai a yi wa mamaci ƙarya yana cikin kabarinsa a kwance.
Duk wannan ba wani abu ne na tashin hankali ba ko na jin abu. Akwai tambayoyi da aka tanaje su, su za a yi muku ku amsa su daga kai hashi ku amsa su, su za su tabbatar da cewa ku yan uwansa ne.
A bayan Allah, ku fara da gabatar mana da kanku.
Ni da sunana Kasimu, wannan kuma sunansa Bala.
To, Kasimu, Bala ko? To ya kuke da mamacin?
Ni uba muka haɗa, shi kuma uwa ɗaya uba ɗaya suke. Shi ne ma auta a ɗakinsu.
To me zai hana ba za ka ƙyale shi riƙa faɗa da bakinsa ba?
Yau na ji ikon Allah, wai mu da dukiyar ɗan uwanmu amma an tsaya ana yi mana gadara. To kurma ne.
Wai dan Allah za ku yi masa tambayar nan ne ko kuwa? Kai ni fa na fara kosa da wannan walwala ta ku ba.
Wai ranka daɗe. Me abin wani walawala a cikin wannan lamarin? Wai to wai gabatar mana da wannan a matsayin kurma? Ba wanda ya sani. Kawai mun ga mutum ya zo.
Kasimu.
Na'am.
Yaya sunan mahaifin mamacin?
Ban gane yaya sunan mahaifin mamacin ba.
Muna nufin wanda ya haife shi.
Ina ma laifin ka ce yaya sunan mahaifinmu, amma shi ne sai ka ware shi ka ce yaya sunan mahaifinsa. Watakan shi kaɗai kenan mahaifin ya haifa.
To ai har yanzu mu ba mu tabbatar ba. Ka ko don haka ba daidai ba ne mu danganta ku da shi.
Gaskiya ne.
A?
Yau na ji ikon Allah. Dan an ba ku dukiya kawai ku raba a tsakaninmu, shi kenan sai ku raba tsakaninmu da mamacin. Yau ina ma a ce sahabi yana duniya, da kun ji kunya.
Ya haƙuri, ya haƙuri. Amsa dai wannan tambayar da aka yi maka.
To sunansa Abdullahi, mutum bawan Allah mai haƙuri da son dangi ga zumunci. A mamacin ma komai da komai mahaifinsa ya gado.
To, ai mun ji wannan, ya sunan mahaifiyarsa kuma?
Babar wannan kenan.
Mahaifiyar mamacin muke nufi kai yaro.
Eh. Sunanta Saude, ko ba haka ba ne?
Ya kuka shiru, ku yi magana mana.
A gari, magana ta gaskiya, duk amsoshin da waɗannan mutanen suka faɗa su ba daidai ba ne.
To in ba gaskiya suka faɗa ba, kwa wahal da su sai ku ce ga sunayen yadda suke su sani su masu huta. Kwakwa.
Mu ba za mu yi wannan birin kyaɗuwar ba. Idan muka ba su ansa daidai, kenan kaga idan wani ya zo nan gaba zai iya faɗar amsar da muka faɗa ta daidai ɗin. Kaga sai ya haɗa alaƙarsa da mamacin bayan ba su da wata alaƙa tsakaninsu.
Wanda dai ga su sun zo mutumin da bai san sunan mahaifinsa ba. Ba su san sunan mahaifinsa ba ko mahaifiyarsa. To da wani dalilin za mu yi wata tambaya? Ai babu wata amsa da za ta zo.
To yanzu me kuke so a yi? Me kuke nufi?
Abin da muke nufi, wa'annan dai kan ba su da wata alaƙa kwata-kwata da mamacin.
Yaya na faɗa za ku ce ba haka ba ne? Kawai dai kuna so ku cinye mana dukiya ne. Ina! Ina! Ina!
Kai, saurara, ka ce uba ɗaya kuka haɗa da mamacin nan. Ko? To kuma gashi kun haɗa uba amma baka san sunan mahaifinsa ba. Saurara ka ji, ina gaya ma da manyan baƙi ɓaro-ɓaro. Kai ba ɗan uwan mamacin ba ka da alaƙa da shi ta gabas ko ta yamma ba ta inda kuka haɗu. Kuma ka gane duk amsoshin da ka bayar ko shi ya bayar ko ka ce ko aka ce ya bayar duk ba haka ba ne, ƙarya ne.
To waye ina ma ya bakin da zai ba da wata ansa? Kai, ku tashi ku fita mu nemo wasu su shigo ciki.
Kawai.
Kai, ku yi maza maza ku tashi ku bar nan gurin, kada mutanen nan su dawo su gan mu tare da ku su yi tsammanin bakin mu ɗaya.
A'a.
Tashi ku fita, tashi.
To yalla bai, yan kuɗaɗen mu kuma da muka bayar ba.
A'a, ban Ba mu gane ba. Ai dama ita kamar ta ce ne wannan, ko ka ci ko a ci ka.
Wannan sa.
Eh.
Kai da ce aka ce za a taimaka mana. Kaga sai a taimaka mana, kaga ba dan komai ba.
Ba ga muzuran da nake yi ba, ga muzuran da wannan ke yi ba ne.
Wannan gaskiya ne.
Ba ku ga yadda muke musu barazana, muke hana su haye ƙofin ku ba, muke danne su. Duk ba kuɗin naku ba kenan? Akwai kuɗin ku ne ai.
Wallahi ranka da iya kuɗin mu kenan. Iya su kenan muka ɗauka muka. Wala ko kuɗin mota ba mu da shi, motar koma ba.
Kai.
Wallahi ranka da
Kai. Ku tashi ku bar gurin nan, in ba haka ba billahi allazi zan sanar cewa dama kai ba kurma ba ne, dan damfara ne, in sa ta dukanka. Tashi ka fita. Tashi ka fita, kuma ku ce kun gode. Ku ce kun gode dan uba, ku ce
Godiya muke. Godiya muke ranka dai. Dan taimaka. Godiya muke.
Yau.
Ai shi ne dai. Ah, na to ba na so nema in makara wallahi. Ba makara. Ah, akwai magana ne?
Wai kai dan Allah me yasa kowa na zo ya ciyo kuɗin nan amma kai ban da kai?
Cewa aka yi sai ‘yan uwansa danginsa na kusa da shi. Ni da ban da alaka da shi mai haɗan da dukiyarsa.
To wai kai duk wanda suke zuwa ƴan uwansa ne? Ai ba ƴan uwansa ba ne. Kai ma ka je ko za ka ciyo wannan abin dukiyar. Ko ba ka son zama mata?
To ai ba nan ban magana tukun na koma tar abin nan. Maganar nan ce aka yi sai ka zo ka amsa tambayoyi guda ɗaya ɗaya har guda 15. Ni kuma ko ƙwaya ɗaya a ciki ban sani ba. Ya zan je in ci kuɗin nan?
Haba dan Allah, wallahi duk ƴan dabaru ne fa ake ba wani abu ba ne ba.
Allah. Kamar ya kenan?
To ma tsaya ma tukuna. Wai wani ma yayi rawa bare tana dan makaɗi?
Eh.
Kawai ka fa zauna a birni. Ka yi yawon duniya. Kuma kana da ɗan canjin ka a hannu. Kawai zuwa za ka yi ka nemo su wayanda suka san amsoshin sai ka ba su kuɗi sai su ɗan baka amsoshin. Kaga shi kenan.
To, amma su kansu idan da sun sani ai za su je su faɗa a ba su kuɗin ko?
To ai su ma ɗin ba wai duka suka sani ba. Kaga idan ka je ka ba su kuɗi suka baka iya wanda suka sani, sai ka je wani wajen sai ka nema. Ai haka ake yi.
Ina kenan, ina zan samu ragowar, a ina kenan?
To wai ga malamai masu buga ƙasa, ga bokaye, kawai shigan duniya za a nemo amsoshin a ba su mu karɓa abin da za mu karɓa kawai shikenan.
Amma fa ban taɓa tunanin haka ba fa, kin zo da dabara fa. Wallahi kin zo, to amma kuma idan ana haka kuma yan uwansa suka zo fa.
Ai idan kai zafin nama shikenan fa. Ka amso wannan dukiyan ka zo sai mu tattara kayan mu mu koma birni da zama ba shikenan ba.
Allah.
Ina za a gan mu?
Allah yi miki albarka.
Amin.
Ashe haka kike? Ni ina ganin ki shiru shiru sumi sumi, ashe tsumma ce ke makoshin cuta. Ai na ɗauka sai masu tsayi ne suke da tunani. Allahu akbar. Allah na gode maka. Wannan kyautar ki ba kyautar banza ba. Ina zuwa.
Ka dawo lafiya.
Allah ya sa.
Haba. Ka wani tsaya kana wani abin.
Angon Nana, angon birni. Ka ci dubu na Alhaji Sahabi sai ce to.
Kinga, dakata Nana. Ni ba wannan bace ta kawo ne yau.
Lafiya Kasi?
Ashe ke da farar kafa ce da ke ban sani ba? Tun da na zo gidanku muka yi maganar aure, na je na kasa amsa tambayoyin nan, gashi na yanzu ban ci ba. Da ban zo gidanku muka yi maganar aure ba, na tabbata sai na ci kuɗin nan sai na amsa tambayoyin nan daidai. Yanzu ga abin da kika ja mani kenan. Na tashi babu ba da lahu ban samu ba.
Yanzu Kasim ni kake kira da farar kafa?
Kwarai da gaske. Farar kafa ce da ke ban taɓa sani ba sai yau. Farar kafa ce da ke tas.
Allah, ba ni kuɗi na. Ba ni kuɗi na. Ba ni kuɗi na.
Kaga.
Ka san cewa gobe suna? Tun ɗazu nake, tun safe nake neman ka, ka yi nukusa ni ban same ka ba, so kake in ji kunya a ce an yi ban ma ɗana haƙiƙa ba, ba zai yiwu ba.
Kaga abokina, sakanni na baka kuɗin.
Ba zan sake ka ba. Dan yamma kawo ta nuna a hannunsa.
Ashe kai ne da farar kafa ka zo kake min barazana a ƙofar gidanmu.
Nana, ni ne mai farar kafa? Ni?
Ƙwarai da gaske, kafar ka fara fat sai ka ce gonar auduga.
Abokina, kana jin ta ko? Kana jin abin da take faɗa?
Wannan faɗan ku ce ta masoya, wannan abin da ya shafe ku ne, ni dai ka bani kuɗi na alabashi in ne gaba ko a ci gaba da ka inda kuka tsaya.
Shikenan.
Wallahi ka yi asara. Tsakanina da kai sai Allah ya isa. Na
Ƙara masa.
Nana, yanzu yau ne kike kalla ki ce mu Allah ya isa?
Ƙwarai da gaske, Allah ya isa ta bi ka har gidanku.
Nana, ni yau kike kalla?
Kai ɗin kai.
Shikenan.
Allah.
Angon ƙarni, angon ƙarni.
Ai ni ko mace a nan ta gan in dai yaudara ce ta mace sai dai ta haƙura, ba zan yi abin da zan ji kunya ba, ni magana ta ka bani kuɗi ba.
Ka riga ka san tsakanina da kai. Sakanni yanzu zan baka.
Dan yamma kawo ta nuna a hannunsa.
Habba, habba, angon ƙarni. Habba, angon.
Nufin sa in yi biyu biyu kenan. Ba rago babu kuɗi. To wallahi ba za ta sabu ba. Wallahi ba za ta sabu ba.
Ayyararararrai! Kaga amaryar Kasim, kin gagari maraya bare ƙauye.
A'a, kuma ni ki daina haɗa sunana da na Kasim.
Me kuma ya faru, Nana?
Umma, Kasim ya cuce ni.
Amma ka wannan yaro ya cuce mu. Shi ne ya mana roman baka, yasa nake ta yayatawa ƙawayena da abokan arziki?
Wallahi Umma, ya cuce ni. Na san yanzu shiga cikin ƙawaye na sai ya gagare ni. Dama tuni gori suke bin belle kuma haka ta same ni.
To ke in banda abinki Nana, me ya kai ki gaya wa ƙawayenki wannan magana?
Umma, gani ne yake ma kin faɗa wa ƙawayen naki.
To kin ga, tunda haka ta faru, ai dama na ji labarin boka Kalla ne yake bada amsar tambayoyin da ake ansa. Zan je in ɗauko ɗan uwanki, mu je da ni da shi ya ba mu amsoshin tambayoyin. Idan muka je muka ansa, kin ga idan na ciyo kuɗin, ke ba za ki ji kunyar ƙawayenki ba, ni ma kuma na daina jin kunyar nawa ba, shikenan ba?
Kun yarda da aljani? Ka yarda aljani gaskiya ne?
Eh, ƙwarai na yarda.
To idan kuka ga ba ku samu ansa ga gasan nan, to laifin ku ne. Ku yi abin da aka ce ku yi. Amma kuna yi, aljanu za su ba ku ansa.
To yanzu ya za a yi?
Tsaya ma tukunna. To haka ne, haka ne, haka ne. Gwaggwanki gurguwa, sake aka yi, i sake aka yi, da ta miƙe. Ci gaba.
To ai na ce yanzu ya za a yi? Ni dai fata na da ni da yaron nan mu ci gasan nan. Kuma muna da buƙatar kuɗin saboda kaga yana so ya yi aure kuma yana so ya fara kasuwanci.
To, sannu? A'a, ba kai shi ba da Allah, ya za ki zauna akan ɗan adam? Da wannan ki zauna, zauna nan, zauna nan, kusa da mai kwanci. To abu guda ɗaya. Kai, kana so ka yi aure?
Eh, to amma ya zan yi in aure, ba ni da jali.
To me kuma ne buƙatar tasa, ba kasuwanci ba ne? Ko? Domin ana kai kasuwanci, in kana da kuɗi wace sana'a za ka yi?
Ga ai ko sai da gyaɗa ne haka buhunhuna zan iya yi.
To. Kin taɓa ganin bahaguwar tafasa?
San ta ba.
To abin da ɗan Maraɗi ya ce ki kawo kenan. Bahaguwar tafasa. In kin kawo bahaguwar tafasa, to abin da za a yi kenan, aiki ya kankama. Gasan nan kamar kun ci ta. Ɗan Maraɗi zai je ya ɗauko an sannan gaba ɗayanta. Daga kunje ku kasa kunnuwa a ringa baku labari. Bahaguwar tafasa. Za ki iya kawowa?
To.
Za ki iya? Ko ko za ki ba da kuɗin a karɓo?
Sauki dai muke nema tunda wallahi ba mu da inda za mu yi da yaran nan. Shine ma dalilin da ya kawo mu gurin.
To ba da jaka 50. Sai a ba na katati min shi sai ya je ya kai sai ya samu. Jaka 50. Kun ga kuɗin nan gaba ɗaya sun kuwa kawo? Ranyo! Ba zan ci ba a ciki. Ranyo ba zan ci ba.
Aljanu za a haɗa a ba gaba ɗaya, su za su ci kayansa. In ya so ni Allah bashi in kun ci, kun je kun samu sa'ar gasar, dan abin da Allah ya yarda kuna ku ya gamu. Yawwa.
To shikenan, za mu je mu kokarta.
A dai jaraba. A jaraba ko ba haguwar tafasa ko kwa jaka 50. Tashi kuma mutane waje, aljanu za su fara gada. Ku tashi! Aljanu za su yi gada, ku tashi! Sannun ku da zuwa! Sannu! Mairo sannu! Sannu da zuwa! Sannu! Daga faifai ki saka, ba ma karɓa kuɗin aljanu. Daga faifai ki saka. Nawa ne? Jaka nawa ne?
Ba su cika ba dai.
To ya haka? Ya muka yi da ku?
Wannan ɗin ma baka ga da yanda muka haɗa su ba, da ƙyar na samu na haɗa shine.
Wallahi dan har ɗan dabbobi ma haka sai da muka haɗa aka siyar.
To. Shi ke. Shi ke. Wani abu guda ɗaya da nake so in gaya muku. Bai kamata a ce kun yi wasa da kawo kuɗin nan. Saboda dukiyar nan ni wannan ba na ba ne, na aljanu ne. Na wani in kun samu dukiyar kwawa ne nawa ka san a ciki.
To ai abin da ya sa can ɗin ma fa cewa aka in an je wurin ansa tambayan nan sai an ba da ɗan wani abin kake shiga wurin. To kuma a ƙundige duka muka shine na ɗan rage wanda za a ɗan figa musu su ma a can ɗin.
Wannan dukiya fa in kika samu jikokinki ma fa ba za su yi talauci ba. Har ta taɓa kuma tu.
To Allah ya sa.
Allah ma ya sa. In ka ga ba ku samu wannan kuɗi ba sai dai a ɗayan uku. Ko kan ku je rai ya halinsa, ko ku a ce an fasa amsa tambayoyi, ko ku na ukun gaba ɗaya ɗin gwarangwaron. Ku mance abin da na gaya muku, ku kuskure. Idan ku ba haka aka yi ba, ina tabbatar muku dukiyar nan tana hannu.
Amma fa baka ji daɗin da na ji ba. Ai in dai aka samu wannan dukiya kuwa na san a ƙauyen mu ba wanda zai sake cikin walan ansa.
Wai, wai, wa zai samu wata wahala? Ai kina nan kin zama malmoniya. Malmoniya! Ta birni. To yanzu abin da ya rage in gaya muku, in kun je me za ku yi. Idan kuka je kuna zama ya wannan. Kalli mai wanne yin tambayar. Kura mai ido ya wannan. Karkace kunnuwanki haka. Tura baki gaba. Ki ce zumbut, zumbut, zumbut. Ƙawa nawa? Uku uku. Kar ki yadda kowa ya ji. Gwada maka. Gwada. Da Allah. Za tura baki gaba da Allah. An gwada maka. Ah!
To ko Habu ne zai gwada?
A ni ai na iya.
To gwada maka.
Zumbut. Zumbut.
Shaƙen baki kamar a gwamnati. Ana nuna duba ka gani. Zumbu, zumbu.
Za mu so ku bayyana mana sunayenku.
Ni sunana Hawwa'u.
To.
Amma ana kira na Uwale.
To.
Wannan kuma ɗana ne.
To.
Sunan shi Garbati. Amma kuma ana kiran shi, sunan shi na gaskiya Abubakar ne.
To.
Abubakar ba?
To.
Haka ne. To, mecece alaƙar ku da shi mamacin?
Uwarsu ɗaya ubansu ɗaya.
Da wa ba?
Da mahaifiyarta.
To. To. To shine gaba da ke ko ke ce gaba da shi?
Eh, ni ce gaba da shi, yaye shi ce ni. Eh.
Menene sunan mahaifin naku?
Baiwar Allah, ku muke jira.
Ai ni ba na faɗa sunan mahaifina. Ɗana na fari ma ban faɗi sunan shi ba, barantana mahaifina.
Wato, kina da gaskiya yarinya.
To, faɗa sunan iyaye sabo ne.
Al'adar mu ce ba a faɗan sunan manya.
Sabo ne.
Kai kamata ya ma a janye mata ke an janye miki wannan tambaya tunda dai kin girma al'ada. A janye miki wannan tambaya malam.
To in haka ne shi yaron ya faɗa mana ko?
Sunan shi kakan naka wanda ya haifi mahaifiyarka.
Kai ma baka faɗa?
Sunan shi Yakubu.
To ka faɗa daidai, duk da dai Malam Yakubu ake ce masa, amma Yakuban dai shine daidai.
Ah, to malam ai na kani ne. Ta an ce da mutum malam aka menene ne?
Ba shi misali wanda liman. Ba sunan ka Sa'adu ba?
Saboda Allah. Limancin ka fara yi da?
Sai ka buga masa tambaya mace.
A sai tambaya ta gaba kuma. Ko yaya sunan ita mahaifiyar tashi? Ma'ana kakar taka.
To ko ke za ki faɗa, kai ma baka faɗa kenan. To ke sai ki faɗa.
Ban faɗi sunan mahaifina ba, kuma ai ba na faɗi sunan uwata ba.
To Malam Habu, muna sauraron ka.
Sunanta Asiya.
To alhamdulillah. A nan ma kai daidai.
Gaskiya ne. Kakan naka Malam Yakubu, menene aikinsa?
Ina ga baiwar Allah wannan tambayar ke kamata ki ansa ta. Saboda ko da ba kya faɗar sunan iyayen naki, wannan ai ba za ki kasa faɗar sana'arsa ba, ko ba gaskiya ba.
To wai ina ruwanku da ba zai faɗa ne ne? Ca nake ku dai burin ku dai a dai ba ku amsa ko ma wa ya faɗa a cikin ku, ina ruwanku?
Kore ma kuwa.
Muna sauraron ku.
Noma.
Ke yanzu noma ita ce sana'ar mahaifin naku?
Imana, gashi ma ya faɗa.
Ina ruwanku, ina ruwanka?
Saboda Allah.
Ku dai da ba ku amsa. A'a, tambayar ba haka.
Ko ka sani ko ɓarawo ne?
Kar ku firgita ta Allah da ba.
Eh, dan ba hakan ba ne ba. Tunda ɗazu ma wata tambaya da muka yi da suka faɗa ai ba mu musu ƙarya ba.
To wai ma in dai banda neman yar kure, duk wani mutumin ƙauye me sana'a? Yana da sana'a da ta wuce noman ne?
A to.
Wannan shi muka zo mu ji.
Ya ce manomi ne. Jika ne ko ya ce manomi, ya ce manomi ne. To kuma sai me?
Ba abin da muka zo yi ba kenan. An san mu kawai mu yi tambaya, ba zuwa muka yi mu ba da ansa ba.
Baiwa Allah, yanzu ke sana'ar mahaifinki baki santa ba?
Gaskiya ba ci gaba wannan al'amari.
To, sai a tsallake wannan tambaya a shiga wata.
Tunda tun farko ba haka aka shiryo ba. Kuma idan ma mun tsallake wannan tambayar, na yi imani a gaba sai mun sake dawowa kanta tunda ba daidai suka faɗa ba.
Ba daidai ba ne. Kawai.
Wahidi sadaka iya.
Kowa ya san duk ƙauyen nan babu malami kamar shi.
Ai shi yasa na ce ki zo, dan na san duk garin nan ba malamin da baki sani ba. Dan alabarin shimfiɗa tabarman nan mu zo nan.
A'a ƙawata, kin san mu daɗe ba mu haɗu ba da ke, yanzu in nace za mu zo na za mu daɗe muna hira, kuma ni daga nan gidan su mai shadda ma ne.
To yanzu dai ba wannan ba. Ya malamin yake?
Malamin nan babu abin da baya aiki da shi, dan na ji cewa ma an ce yana buga kasa ya kuma kira aljanu.
To mu ina ruwanmu da wani abin da zai kira, mun kawai buƙatar mu ta biya.
Mu muke ba da rubutu na sha idan ana da buƙata. In dai ana buƙatar rubutu na sha ko wani sirri, to mu muke ba da shi.
Almajiri ko kolo, ai in dai Basiru ne ya dinga zuwa kenan har sai kun hau sama da shi.
Yanzu kai duk gargaɗin da mai gidana maka sai da ka dawo gidan nan?
Ai ni bara na dawo, ba wai bara na dawo yi. Taimako na zo bayarwa. Mu in dai rubutu ne da duk wani sirri ko maganin baki ko maganin sammu, jalabi da dafa'i, maganin mayu, duk mu muke ba da shi.
Wallahi Basiru, ka ji tsoron Allah, wannan ka gyara halinka, wannan halin da ka ɗauka ba halin irin na almajiran kirki ba ne. Duk garin na ba wanda bai san malamin ku malamin kirki ba ne, amma kai ka kasa yin karatu sai bin gidajen matan aure kake.
To in ban da dai ke da dai kuma dai abin kirki bai gaji kare ba, menene laifi a ciki dan muna ba da maganin sammu? Na ga maganin sammun nan har bi ake malamai ake bin sa har gidajensu ana suna bayarwa. Mu dan muna bi gida gida muna bayarwa shine za a gane mu dan dai kawai almajiri ne.
To kai idan za ka karɓi maganin baki da samu a wajen ka za ka karɓa?
Ka je ka ba mata magani ka kashe mata aure? Ba mu
Ƙawata, aure nawa ya kashe?
Wa ni?
Zan maka ƙarya ne, ba kai kai sanadiyan kashe auren Haule da Iro ba?
Ai in kika ga aure ya mutu, to sai dai idan aure ba na soyayya ba. Amma in dai aure na soyayya ne, me zai sa mu kashe shi? Mu fa muke ba da sirrin da mata take mallake mijinta. Ki ga amarya ta yadda ta yi da angonta. Mu muke ba da wannan sirri. Amma kuma kya ce ni zan kashe aure? Ai babu maganar kashe aure ai.
To mu ba mu da buƙata.
Iyo jama'a baro! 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 Yanzu wannan shirgegen katon za a bunka bari yana shiga gidajen amare da sunan bara?
Wai me na sata a gidanka? Ihun babbarawo kamun fa. Ka ga da aka kawo ni nan gurin a wulakance? Me na sata a gidanka?
Me ya marabarka da barawon?
Kai. Yanzu kai a matsayin me ka kawo shi? A matsayin ɓarawo ko a'a a matsayin ya girma da shiga gidanka?
Ranka daɗe, zuwa ne na same shi tsamo-tsamo a cikin gidana. Ya dasa wa amarya ta idanu. Kiris ike jira ita fafeta yana samu ta surata zai Allah ne kaɗai ya sa da na shigo cikin gidan na same shi.
A to rashi kenan zai juye da mujiya.
Kamar ya?
Eh, a matsayin ɓarawo ka kawo shi ba kwarto ba.
Ai akwai bayanai da hujjoji da suka tabbatar cewa wannan halayyarsa ce ya daɗe yana shiga gidajen mutane kuma gashi nan aure nawa i kashe na amare akan irin wannan mugun ɗabi'ar tasa.
Ko ɗaya, ko ɗaya babu.
Ban Allah akwai wata iyaka da aka yi wa almajiri aka ce kai ya shiga nan ko ya shiga nan. Ai shiga gidan amare a gurin almajiri ba laifi ba ne, sai ya yi wannan kurɗa kurɗa zai ɗan samu abincin da zai sa bakin sa mai daɗi. A
To tunda dai yanzu abin ya riga ya zama haka, ni yanzu so nake a yi mun tsakani da shi. Babu shi babu kusa da gidana ballantana tirakata.
Kai ka ji abin da ya ce, kai kuma ya ji abin da ka faɗa. Ku tafi ku tafi.
Tashi lafiya.
Kai. Ka san abin da za mu kira ka? Ja'irin banza baka da gaskiya. Kai ne baka da gaskiya. Kyare ka kawai muka yi. Duk irin shigantakar da kake a garin nan ina sane da ita.
Na sani.
Eh, na ji ɗaga maka kafa ne.
Na sani.
Yanzu ɗin ma da muka kirawo ka mun kirawo ka ne saboda akwai wani aiki da za ka yi mana.
To madalla. Aikin menene?
Yawwa, ka san shi marigayi Sahabi a wajen malamin ku ya karatu.
Ƙwarai da gaske, ai gadonmu ɗaya tare muke kwana tare muke tashi tare da shi.
Yawwa, yawwa. To so muke yi ka lallaba ka samo mana amsar waɗannan tambayoyin da ake in ya so kai ma in aka anshi kuɗin nan za mu ɗan yaga maka wani abu.
Alabashi na tabbatar mai gari zai sa a sakan maka mara ka ci gaba da tsoron ɗiyarka a cikin garin nan.
Alhamdulillah. Amma matsala guda. Kaga shi malam yanzu ba lafiya ce da shi. Ƙwaƙƙwaran magana baya iya yi, sai ya kwana 3 ma ba a cikin hayyacin shi yake ba. Amma da za ku gaya min tambayoyin wa Allah in dinga ɗan lallaɓa shi ina yi mishi siyasa yana sanar da ni wasu amsoshin.
To ai baka sani ba. Tambayoyin ai suna gurin su liman. Abin da muka sani a sunan mahaifinsa, sunan mahaifiyarsa ne,
A sana'ar da yake ko kuwa?
sunan garinsu. Yanzu dai ba haka ba. Mai sunan mahaifinsa da sunan mahaifiyarsa da kuma sana'ar Mahaifin nasa.
Sunan mahaifin shi Malam Yakubu, Yakuba. Sunan mahaifiyarsa kuma Asiya.
To sana'ar mahaifin nasa ba?
Baduku ne, baduku ne ƙwarai.
An gama. Alhamdulillah. To haka yayi kyau. Sauran tambayoyin ne suna gurin. Ka gane? Dai za mu lallaba a san yadda za a yi a riƙa samun amsoshin a hankali a hankali. Eh, za shi kai tafiyarka. Kuma ka riƙa bincika mana a hankali a hankali za mu gaya maka. Eh, ka riƙa kiyaye da gidajen da za ka shiga.
Yawwa.
Eh, ka riƙa kiyayewa.
Za ka sabuwar amarya.
Wallahi, eh, duk abin da ka kashe ga da kai ka zaka ka wallahi ƙarfin mulkin nan idan ma muna kamanta adalci da an san kai ga gas.
Gaskiya.
In ka gidan amarya ka bari sai an kwana biyu sai ka shiga.
Yawwa.